To, ban sani ba, Alhaji Mala, yaya ka ji rasuwa ta wannan abokin aiki naku ne?
To, wallahi wannan abu da ya zo mana cikin rashin jin daɗi. Mutumin da ka san shi sama da shekara 30, tun ma lokacin ba a fara harkar fina-finai ba, har aka zo ana yi, kuma mutum mai zumunci. Idan kai baka je gunsa ba, a sati 2 ko 3 sai ya nemi inda kake ya je kun gaisa, ka sada zumunci. To kaga kuma gashi ana ta aiki tare, baya gajiya, kuma ko ka bata masa rai ba zai hana gobe ya zo ya sake maka aiki ba. To shi haka yake, kuma baya girman kai. Duk da shekarunsa wallahi baya girman kai, yana tare da kowa, ana tafiya tafiya ɗaya, tafiya mai kyau, wallahi tafiya kan tsari.
To, kamar bayan tsawon lokacin da kuka shafe da shi, akwai wasu ayyuka da kuka yi tare ne matsayinka na jarumi, shi ma kuma yana jarumi?
In gaskiya mun yi fina-finai hakika za su fi kamar guda 15 waɗanda muka yi tare da su. Sannan kuma ga inda muka haɗu a nan ainihin Arewa 24, wanda mun yi Daɗin Kowa tare, kuma ana ƙoƙarin ma a tura ni bayan ya koma Kwana 90, ni ma da zan koma Kwana 90 ta wani dalili ya hana. To kaga mun yi aiki ƙwarai da gaske tare, kuma har ila yau akwai wani plan da muka yi tun da kwastam ne ka sani ya ritaya, to muna ƙoƙarin buɗe kamfanin tallace-tallace, to kuma gashi Allah ya ikonsa. Ƙwarai kuwa.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Ibrahim Yunus, mai cibiyar Sha'aban, wanda muka kware wajen ba da maganin HIV. Ina masu fama da cutar HIV, wanda ko shekara nawa ya yi a jikinka, muna ba da maganinsa kuma ana warkewa cikin wata 2 cikin ikon Allah. Sannan kuma ba mu saya a nan ba, muna ba da magani akan cutar ciwon koda, hawan jini, diabetes, hepatitis A, B, C, ciwon kansa, duk muna ba da maganinsa. Ina iyayenmu maza da mata masu fama da matsalar sanyi, infection, gonorrhea, musamman a ɓangaren maza, fannin kankancewar gaba, rashin ƙarfi, saurin inzali ko kuma rashin haihuwa, duk muna ba da maganinsa kuma cikin ikon Allah ana warkewa. Ina kuma maza masu fama da matsalar istimna'i, wato irin waɗanda suke wasa da gabansu su biya wa kansu buƙata. Wannan matsala yakan haifar da matsalar rashin haihuwa, ɗaukewar sha'awa, ciwon baya, yawan mantuwa, yawan kasala. Duk muna da maganinsa wanda za mu ba wa mutum zai rabu da wannan matsala cikin ikon Allah. Sannan kuma ba mu tsaya a nan ba, muna ba da magani akan matsalar farfaɗiya ko kuma mafarkai